Kuma muna cikin kwanaki 10 na ƙarshe na wannan wata, kwanaki masu albarka, kwanakin da a cikinsu ne ake samun daren Lailatul Qadr. Muna fata Allah sa mu yi dace da kyawawan ayyuka a cikin wannan dare mai albarka, kuma Allah ba mu ikon yin abubuwan da suka kamata. Duk abin da zai amfane mu, Allah ba mu ikon yin sa. Duk abin da ba zai amfane ba, kada Allah ba mu ikon yin sa. Yan uwa musulmi, kamar yadda aka sani, wannan wata ya kusan zuwa ƙarshe, yau 25 ga wata, kuma yau Juma'a, Juma'a ta ƙarshe. Saboda haka ayyukan da aka saba yi tun daga farkon wato azumi da kuma ƙarin ƙaimi da aka ƙara daga wannan kwanaki, farkon wannan kwanaki 10, to a ci gaba. 26? Allahu Akbar. Malam ya ce ya an karar da ni cewa 26 ga wata yau, haka ne ba shakka, 26 ga watan Ramadan. To da muna roƙon Allah, Allah ba mu ikon ci gaba da abin da muka faro tun daga farkon wata, da kuma wato ƙara ƙaimi da aka yi daga wannan 21 zuwa wannan lokaci har zuwa ƙarshen wata. Kamar yadda aka sani, watan Ramadan akwai ayyuka da ake yi a ƙarshensa, wanda daga wannan, wato wannan hutuba ita ce hutuba ta ƙarshe a wannan wata. Saboda haka malam ya ga cewa lallai a jawo hankalin mutane akan abubuwan da ya kamata a yi daga yanzu har zuwa ranar sallah, har zuwa filin idi, har zuwa dawowa gida. Kuma yadda aka sani, waɗannan ayyuka an yi ta maimaita su, waɗanda ake yi a cikin wannan wata. To, insha Allah, Allah kai mu 29 ga wata, ba mamaki zamo ranar za a ga wata. Idan an ga wata kuma an shiga watan Shawwal. Da watan Shawwal farkonsa 1 ga wata akwai ayyuka na musulunci wanda sunna ta koyar da jama'a take so a ci gaba da yi, wanda kamar yadda muka faɗa a baya akwai zakatul fitr, wanda shine abin da ake fara yi ranar sallah kafin a fita a je masallaci, sa'an nan kuma a ci abinci kafin a fita a je masallaci. To zakatul fitr, kamar yadda muka faɗa, lokacin da aka fi son a yi sa shine bayan an dawo sallan asubahi kafin a fita zuwa masallaci. Kuma an fi so a ba da abinci. Abincin nan ya zamo kuma abincin da mutanen gari suka fi amfani da shi. Kamar a yanzu a wannan zamani namu, shinkafa ita ce abin da aka fi amfani da ita, kuma ita take da sauƙin sarrafawa, wanda ko da safe aka bai wa mutum, insha Allah kafin a je masallaci a dawo za a iya shirya masa abin da zai ci. Kuma kamar yadda aka faɗi, aka sani, ana ba da wannan sadaka ne domin wato a wadatar da waɗanda ba su da abin yin sadaka ɗin, ba su da abinci. Kuma mutum zai fitar da wannan a madadinsa da iyalansa baki ɗaya, ‘ya'yansa gaba ɗaya. Saboda haka wajibi ne mutum ya fitar, wajibi amma ba na farilla ba misali. Saboda haka ‘yan uwa musulmi a yi ƙoƙari wannan sunna a raya ta. Amma wasu kan ce ana iya fitar da zakatul fitr kashi wato daren sallah, daren sallah, saboda waɗanda za a baiwa su samu daman shirya abin da za su ci a wannan rana. Alhamdulillah, duk dai yadda aka yi, abin da ya fi kyau a tabbatar an fitar, ka fitar wa kanka, ka fitar wa iyalanka, ka fitar wa ‘ya'yanka, yaro ko a ranar sallah aka haife shi a cire masa.
Musballanta na wanda aka haifa a daren sallah. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, muna roƙon Allah, Allah ba mu ikon aiki da dukkan abin da za mu ji Imam zai faɗa, saboda lokaci ya ƙure, ba za a iya yin bayani ba kafin liman ya zo, ba liman ya sallama. Muna roƙon Allah, Allah ba mu ikon saurare, kyakkyawan saurare, kamar yadda aka faɗa, dan Allah masu amfani da waya su yi ƙoƙari su daina amfani da waya lokacin da liman yake hutuba. A ajiye waya, a mai da hankali akan abin da za a ji. Yau rana ce da mutum zai ji abubuwan da zai aiwatar ranar sallah. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari ya saurara sosai, in ka manta ka tuna, in da baka sani ba ka sani, in da ma ka sani ka ƙara sani. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.